Assalamu alaikum masu kallon mu, barka da warhaka. Daga nan tashar Haske za mu gabatar muku takaitaccen labaru na siyasa da na motsa jiki da labarun tijara da kasuwanci. Kwana 9 kacal su ne za su bayyana tabbacin goge ƙasar Sudan daga jeren ƙasosi wanda suke goyon bayan barazana. Wannan jam'iyyar ta 'yan siyasa mai suna 'Yanci da Canji sun sake jaddada yardarsu da amincewarsu ga Dr. Abdullah Hamdok. Wagdi Saleh ya ce babban ƙetare haddi da aka yi wa wani organization mai suna Al-Awqaf Al-Islamiyya shine kuɗin da take shigarwa dangin Sarki Tsofo su suke yin amfani da shi. Abu Haja ya ce Lagnar Nabil Adib ta tallabi shaidodin duka wanda suke cikin majalisar sojoji. Bayan takaitaccen labarun siyasa, za mu gabatar muku labarin motsa jiki da labarun kasuwanci da harakar tijara. Tawaga daga wani babban kamfani shahararre na ƙasar Amerika sun zo nan cikin ƙasar Sudan domin su tattauna da Dr. Abdullah Hamdok. Rashin buƙatar dolar ya tilasta price ɗinsa ya sauka a kasuwar Conis ta ƙasashen waje. Ƙarafe wanda ake amfani da su ta wajen gine-gine, kuɗinsu ya daɗu, amma kuma kuɗin siminti yana nan a wajensa bai motsa ba. An dakantar wani shirye-shirye da ake yi na wata liga da za a soma na wasan ƙwallon ƙafa na 'yan mata. Ƙungiyar Al-Mirrikh ta wasan ƙwallon ƙafa sun soma yi wa 'yan wasan nasu gwajin coronavirus kafin wani wasa da zai haɗa su tare da ƙungiyar Otoho ta wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasar Alkango. Manija mai kula da 'yan wasa na ƙungiyar Al-Hilal ta wasan ƙwallon ƙafa ya ce sun samu amincewar shugabannin ƙungiyar tasu akan su gayyato ƙungiyoyi na wasan ƙwallon ƙafa Afirkawa da Larabawa domin su gwada wasa da su, kuma duka wani a cikin shirye-shiryen da ake yi ne na wata gasa da ake yi tsakanin ƙungiyoyi na wasan ƙwallon ƙafa na Afirka mai suna Africa Champions League. To a nan ne masu kallon mu muka kawo ƙarshen takaitaccen labarin namu na ranar yau. Mun bar ku lafiya.